Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya yi kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, da ‘ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su tattaro hijabinsu makawunansu. Wanda shi ke nuna muhimmancin hijabi a rayuwar musulunci, domin da Allah Maɗaukaki ya tashi magana akan hijabi, ya fara ne da kiran Annabi Muhammad: ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matanka. Kaga sai aka fara dokan daga sama: ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka. Kaga an ce matan annabi da kuma yaran annabi, saboda annabi yana da yara mata kamar Ummu Kulthum, Ruqayya, Fatima, Allah ya kara musu yarda. Sannan akwai Zainab. Manzo Allah ya ce ka gaya wa matanka da yaranka, sai ya ce da matan muminai. Kaga sai da aka fara da gidansa, sannan aka dawo ga sauran muminai mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna cewa a gida babu wanda ke da daraja irin mace. Darajar matar aure yana sama da 'ya'yan mai gida. Shi yasa Allah ya fara da matan Annabi Muhammad, sannan sai ya ce da 'ya'yanka, saboda hakkin mata yana gaba da hakkin yaranka. Sannan Allah madaukake ya ce wa nisa'il muminin, da matan muminai, saboda wannan hukunci ne da ya shafi mata kadai, yasa aka ce nisa'il mu'minina, matan muminai. Me za a gaya mana? Saƙon Allah shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, shine su tattaro hijabi makawunansu, su tattaro hijabi su kusantar da shi majikunansu. Wannan kalma yudnina alaihinna min jalabibihinna ya samu fahimta daban-daban. An sani hijabi wajibi ne akan mata musulmai. Me dalili? Saboda wannan aya. Hijabi, sanya hijabi dole ne, ba wai ya kamata ba ne. Allah ya kira annabi ya ce ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai su sa hijabi. To amma siffar da Allah ya bayyana a nan ita ce aka samu saɓanin fahimta a kai. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Me Allah yake nufi da wannan kalma? Za ka gani a Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, inda yake fassara wannan aya ta Suratul Ahzab. Da tafan tafsiri ma da yawa idan ka duba za ka gani. To abin da shi Abdullahi bin Abbas yake cewa, matan muminai su tattaro hijabi mafuskokinsu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su tattaro hijabi mafuskokinsu. Saboda haka idan mace ta sanya mayafi ta ruhu da shi, za ta tattaro mayafin ta rufe fuskanta da shi, sai ta bar kawai inda za ta riƙa gani da ido ɗaya. Wannan fassarar Abdullahi bin Abbas ce, Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka yasa wannan ita ce ayar niƙabi. Idan ma kana nema akwai aya ta Alƙur'ani da ta yi magana akan niƙabi, babu shakka wannan ita ce ayar. Kuma akwai fahimta da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai fahimtar Abdullahi bin Mas'ud, akwai fahimtar Abdullahi bin Abbas. Waɗannan duk sahabbai ne. Kuma in ka dubi ayar ma za ka gani me ake nufi da yudnina alaihinna min jalabibihinna, shine su marmatso ma jikinsu da hijabi, su tattaro hijabin makawunansu. Abdullahi bin Abbas har kwatance yake, har misali yake. Saboda haka mace ta yafa mayafi, in ta yafa mayafi kuma ta tattaro shi ta rufe fuskanta, sai ta bar wuri ɗaya da za ta ringa leƙe da ido ɗaya. Ka ji umarnin Allah. To wannan shi yasa ayat ta samu sabanin fahimta, saboda babu bayani ƙarara da aka samu daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai al'atharu da aka samu daga sahabbai zuwa ga tabi'ai.
Magana ce mai tsawon gaske wanda shi yasa aka samu waɗanda suka rubuta littafi akan ayan nan. Daga cikinsu akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan littafi da ya rubuta da ake kira Jilbabul Mar'atil Muslima, ai dalilinsa saboda wannan aya ne. Mai Allah ya ce? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Farko, me ake nufi da jilbab? Me ake nufi da jilbab? Jam'unsa shine jalabib. Idan aka ce jilbab, wanda shine bayaninmu na farko, abinda malamai suke fahimta game da wannan, shi jilbab ba wai alkhimaru ba ne da za a rufe kai da shi kawai. Misali, a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, a juz'i na farko, shafi na 283, ya ce a kal min miqna'a tugatti bihi al-mar'atu ra'saha. Wato shi abinda ake ce ma jilbab yana kama da mayafi, mayafi ne. Don haka in ka fassara jilbab da mayafi ba laifi ba ne. Da mace za ta rufe, mayafin yana da faɗi, za ta rufe kanta, wa zaharaha da bayanta, wa sadraha da kirjinta. Saboda haka jam'uhu jalabib, shi yasa Allah ya ce jalabibihinna, wato ya kawo jam'u ne, amma asalinsa jilbab ne. A littafin Lisanul Arab, a juz'i na farko, shafin 273, malamin ya ce lam yurid bihi izaral haqwi. Idan aka ce jilbab, ba wai ana nufin mayafi da mutum yakan ɗaura ba, walakinahu arada izaran yushtamalu bihi, ana nufin mayafi ne wanda ake lulluɓa jiki gaba ɗayansa da shi. Fa yuhallilu jami'al jasad. Saboda haka idan aka ɗauki wannan fassara, malamai suna cewa jilbab huwal mula'a, jilbab shine mayafi, alladhi yusammihi Ibn Mas'ud, wanda shine yanda Abdullah bin Mas'ud ya kira da Abdullah bin Abbas ya ce ya kira shi da suna arrida'u, arrida'u mayafi, ko a ce masa almula'a. To wasu kan kira shi al'izar. Idan an kira al'izar, kar ka ɗauka ana nufin kamar yadda zani yake mata suke ɗaurawa, ba wannan ba ne. Mai littafin Lisanul Arab ya ce walakin na arada izaran yushtamalu bihi, ana nufin mayafi mai girma wanda mutum yana iya rufe jikinsa da shi. Kaga kenan ya suturu jami'al badan. To idan muka dubi ayan nan, umarni ne Allah ya yi zuwa ga annabi da matansa da 'ya'yansa da matan muminai. Umarni ne babu shakka. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, ƙul, ka gaya wa, li azwajika, matanka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, ka gaya musu. Wannan sako daga wajen waye? Daga wajen Allah. Ashe maganar hijabi ba ra'ayi ba ne. Maganar hijabi umarnin Allah ne a cikin Alkur'ani, ko muna karantawa. Amma sai dai yanda kafirai suke adawa da hijabin, haka aka samu musulmai na adawa da shi. Allah ka tsare mu. Kuma musulmai yana karanta Alkur'ani, kuma duk karatun da yake bai san ma abin da yake karantawa ba. Ga ayar hijabin sai ka zo ka wuce. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. To kai ba mu'mini ba ne? Matarka tana sa hijabi? Kaga ka faɗi magana baka cikawa. Allah ka mana gafara. Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan umarni ne. Malaman sunna suka ce wal amru lil wujubi. Wannan umarni dole ne, ba ra'ayi ba ne. Don mutumin da yake tunanin hijabi ra'ayi ne, to bai ma karanta musulunci ba, bai ma san Alkur'ani ba. Allah Maɗaukaki ya yi umarni da farko ga Annabi Muhammad, wanda shi yake nuna maka lamarin hijabi yana da girman gaske. Don in ka dubi tsarin ayan nan, kai ka san maganar babu sauƙi. Ya annabi, kaga ba a kira ku ba, aka fara da annabi, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, sannan aka ce kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Allah ka samu iya ɗaukan umarninka. Akwai littafin da wani ya rubuta ana kiransa An-Nazaru wa Ahkamuhu fil Fiqh Islami.
Littafi ne muhimmi mai kyau, ya rubuta shi akan matsala ta al'auran mace. In ka dubi shafin 224 da yake wato da yake fiɗar wannan aya, ya ce wannan ayar kaɗai inda musulmai za su yi nazarinta, babu shakka sun gane al'amarin hijabi rahamar Allah ne ga al'ummar Annabi Muhammad. Wallahi al'amarin hijabi rahama ce, ba azaba ba ne. Amma da yake kafirai so suke su rikitar da hankalin jahili, saboda haka sai a ce maka ai musulunci ya tauye hakkin mata. A'a, babu, musulunci bai tauye hakki. Ai inda tauye hakki ne, ba za a fara da gidan manzon Allah ba. Ai annabi ya fi kowa ya ji daɗi, son ya ji daɗi idan jin daɗin ne misali a tunaninsu. To me yasa aka fara da shi? Kaga ba maganar jin daɗi ba ne, maganar umarnin Allah ne. Ko babu takurawa, babu tilasta, babu takurawa, ba musgunawa, ba kuntatawa. Maimakon haka ma da ka samu hikima. Me hikimar? Allah ya faɗa, bai gama ayar ba, ya ce zalika dalilin da ya sa na ce mata su riƙe hijabi kuma su kula da shi. Na ɗaya, Allah ya urafna, don kar a iya gane mace. To idan ka ɗauki wannan kar a iya gane mace, wannan shi yasa masu kafa hujja da wannan aya akan cewa niƙabi ake magana, kaga sun samu hujja. Allah ya urafna, kada a gane su. Idan ko ana so kar a gane mace, me za a yi? Ya kamata ta sa niƙabi. In mace ta sa niƙabi, ko mijinta sai yayi da gaske zai gane. To idan ta sa hijabi, kaga ba za a gane ta ba. Na biyu, wala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Kaga Allah maɗaukake ce Allah yu'rafna, kar a gane su, fala yu'zaina, don haka ba za a cutar da su ba. Wallahi na karanta a Amurka akwai wani wanda ya rubuta, ya daɗe, ya daɗe da kenan ma bare yanzu, ya rubuta wani bincike da Turawa suka yi a ƙasar Amurka. Ƙarshenta abin da suka tabbatar, duk wata mace in dai ba Amurkiya ce kuma in ba musulma ba ce, a rayuwarta an taɓa yi mata fyaɗe, sai dai ta ƙi faɗa. Duk wata mace, yarinya ce, budurwa ce, tsohuwa ce, sai dai ta ƙi faɗa, amma in za ta faɗi gaskiya a rayuwarta a ce ba a taɓa mata hari ba, ya ce ba gaskiya ba ne. Na karanta wannan report ɗin. To kuma babu shakka haka ne. Ai kana jin labari kullum ana kai hari ma mata, ana abin na fasikanci iri-iri. Me yasa? Saboda ba su bi dokan Allah ba. Allah ya ce zalika al adna an yu'rafna, wanda shine mafi kusanci, hukuncin nan shine mafi kusanci. Allah ya ce adna, wanda shi ke nuna cewa babu wata hikima da za ka yi wa mata a zauna lafiya a ƙasa sai dai su sa hijabi da niƙabi. Wallahi sai dai su sa hijabi. Ce saboda me? Zalika adna. Babu wani hukunci da za a kawo wanda zai fi hukuncin Allah. Don haka yasa duk duniya babu ƙasar da mata ke da tsafta sai ƙasar da matan suke tsare dokan Allah. Idan mata na tsare dokan Allah, to waɗannan mata za ka samu rayuwarsu akwai tsafta. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. Duk ƙasar da ka ga sun yi watsi da hijabi, ka sa ido, za ka ga ku waɗannan matan ana musu fyaɗe. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Wato ita wannan ayan tana daidai da wata aya ta Suratul Nur. Kaga Suratul Nur sura ce da ta zo da bayani akan tsarin hijabi ga mata. To haka nan kuma ƙarshen Suratul Ahzabi sai zo da wannan bayani. Wancan aya ta 31 a Suratul Nur. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa yake bayyana tarihi, ya ce kana min adatin nisa'i fil jahiliyya izharu ba'd al-mafatini allati yajibu satruha. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata al'adarsu ita ce su bayyana inda yake zama fitina ga namiji. Mace ta sani a jikinta akwai abin da ake kira almafatin, akwai sashin jikinta Wanda ke zama fitina ga namiji, mace ta sani, mata sun sani. Ta zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah, su mata shedan ya sa abin da suke sha'awa shine jikinsu inda yake zama fitina su riƙa nuna shi ga maza. Ina ne yake zama fitina? Babu shakka kaga akwai wuyar mace. Saboda haka in ka dubi yadda matan suke har zuwa yau haka ne. Saboda haka in mace ta yi ɗinki, wuyan rigan sai a yi shi da faɗi, ba za a tsuke shi ba. Idan aka yi wuyan rigan da faɗi, to ai ƙirji in ba na maza ba ne, in dai ƙirjin mace ne, idan wuyan riga ya faɗi to nononta zai fito. To abin da suke kenan a zamanin jahiliya. Kaga duk shedan da yake shi ɗin ne dai tun a da, kuma shi ɗin ne har a yanzu, sai zama wannan sharrin bai kau ba, yana nan. Saboda haka in ka dubi tsarin matanmu a yau, yanda shedan ya hallaka mutanen jahiliya, wallahi haka nan shedan yake so ya hallaka mu a yau. Kuma hatta gidajenmu za ka gani babu suturar da mace take so kamar suturar da za a ɗinke a ɗame duwawunta. Saboda haka kana ganin jikinta a fili, kana ganin nononta a fili. Kafin zuwan manzon Allah, al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan al'adar Larabawa ne. Wa dhalika tahta ar-raqaba inda futhat al-qamis allati tazharu fiha ma haqquhu an yasturahu. Kama a zamanin jahiliya, saboda haka sai a buɗe wuyan rigan, buɗewa sai a yi da faɗi, wanda ya kamata a ce an rufe ne, a buɗe shi za a yi. Don haka ko magana take yin ta sunkuya sai ka hangi nononta. Duk dabara ce na shaidan. To da Allah ya taho ya kawo manzonsa, lokacin da Allah ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah maɗaukaki ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Dole ne mata khimar ɗinsu ya rufe wuyansu. Mata su sanya himar yadda zai rufe wuyansu. Idan aka ce juyubihinna, ana nufin wuyan riga. Kaga kenan hijabi idan an sa, to himar ɗin ya rufe wuyan riga. Ba a san a ga wuyar mace, kada a ga wuyan mace. To wannan ayar kuma ta ƙarshe nan fa sai take nuna fuskar ma ba a son gani. Shi yasa Allah madaukake ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Idan aka ce a'a za ta bar fuskan a fili, ai kaga wannan magana ba ta yi ma'ana ba. Allah ya ce hikimar ita ce Allah yu'rafna, kada a gane mace, kada a gane mace. Idan ba a gane ta ba, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. To da yawa malamai suna ɗaukan wannan fassara, kamar da muka ce ayat ta samu sabanin fahimta, amma dai kowane malami ya tabbatar da cewa hijabi dole ne akan mace musulma. Illa tsarin da Allah yake magana akai a nan shine aka samu sabanin fahimta akai. Aisha, Allah ya kara mata yarda, a lokacin da Allah ya saukar da waccan aya ta suratul Nur, wanda mun karanta a suratul Nur, Aisha take cewa yarhamullahu nisa'al muhajiratil uwal, Allah ka yi rahama ga matan almuhajirina na farko, Allah ka musu rahama, in ji Aisha. Ta ce lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lallai ne mata su rufe wuyan rigunansu da khimar. Da Allah ya saukar da wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4102. Ta ce lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, shaqqaqna aknafa murutahunna fahtamirna biha. Saboda haka sai mata suka ringa tsaga ainihin hijabinsu. Idan an tsaga sai a ɗaure a rufe wuyan. Suna rufe wuyansu saboda bin umarnin Allah nan take. Ba ma wanda ya ce ku yi haka, da Allah ya saukar da ayan an gama. Tunda Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. To akwai riwaya da ta zo na Safiya bintu Shaiba an Aisha anna zalika fi nisa'il ansar. Da riwaya kashi biyu ne. Riwaya ta farko Aisha tana cewa matan almuhajirina na farko su ne suka yi haka. A riwaya ta biyu fa Aisha ta ce matan al'ansar su ne suka yi, matan Madina, matan sahaban annabi na garin Madina, shaqaqnaha min qibalil hawashi fakhtamarna, ya'ni gattaina wujuhahunna. Ya zamanto mata sun tsaga ainihin hijabin nasu, mayafi da suke ɗaurawa ta ƙasa, suka tsaga da sai ya zamanto suna rufe fuskokinsu da shi. Akwai riwayar da ta zo ta Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, wanda ita ma take faɗin haka. Don haka waɗannan ayoyin guda biyu, da waccan aya ta Suratul Hajji, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, da kuma wannan aya yudnina alaihinna min jalabibihinna, duk suna ɗaukan ma'ana guda. Duk da suna magana ne akan mace ta rufe fuskanta, mace ta rufe wuyanta. Wannan fahimta guda kenan, wanda an samu hadisin Ummu Salama, shi ita ma hadisin ta ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4101. Ita ma tana cewa a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, to sai matan Madina, inda Allah ya saukar da yudinina alaihinna min jalabibihinna, wannan ayar da muka karanta, kharaja nisa'ul ansar, sai ga matan Madina sun fito daga gidajensu za su je masallaci, ka anna ala ru'usihinna algirbanu, kai ka ce kowace mace tana ɗauke da hankaka, saboda kanta ya zama baki, kan ya zama baki saboda launin khimar da suka sa a kawunansu. Ranar da Allah ya saukar da wannan aya, a wannan rana mata gaba ɗaya sun rufe kawunansu, babu wata mace da ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Ummu Salama ta ce matan sai ya zamanto in ka gansu kamar suna ɗauke da hankaka, kamar mutum ya ɗauki hankaka, hankaka baka ce, to sai zama sun saka alkhimar ɗin, sai zamanto baƙaƙe. Ita ma riwaya ta yana Sahihu Abi Dawud. To babu shakka wannan ya tabbata. Ibnu Hajar yana cewa ko da yake a riwayar Aisha, Aisha ta ce matan almuhajiri na al'uwal, a riwaya ta biyu ta ce matan al'ansar. Ta Ibn Hajar ya ce yumkinul jam'u bainar riwayataini bi anna nisa al'ansar badarna ila zalika. Abin da ya faru shine lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai matan Madina suka fara, to nan kuma sai matan almuhajiri na suka ɗauka. Ya zama kenan duka mata musulmai sun bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an yana juz'i na 3 shafi na 625. Ibn al-Arabi ya ce innahu arada tamyizahunna alal ima'i allati yamshina khasiratin. Wannan ayar da Allah ya saukar, Allah yana nufin a samu bambanci a tsakanin mace da baiwa, don bayi ba su sanya hijab, bayi na kawunansu a buɗe yake. Ya kamata a ce akwai bambanci a tsakanin mace mai yanci da mace baiwa. Bikina'in mufradin ya tariduhunna ar-rijalu fayatakashshafna wa yukallimahunna. Saboda haka in mace na tafiya a wannan lokaci, mace bata sanya hijab ba, baiwa ba ta da hijab, matar aure babu hijab, kaga kenan mutum yana iya tare matar aure ya fake da cewar ai yana tsammanin baiwa ce. Fa idza tajalbabat wa tasattarat kana dhalika hijaban bainaha wa bainal mu'tarab bil kalami. Duk wanda zai tunkari mace da magana, idan ya ga ta sanya hijabi, babu shakka zai fasa, don ya san wannan matar aure ce. Saboda haka akwai hikima, akwai hikima babu shakka. Ibn Taymiya na littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 22 shafin 110, ya ce amara azwajahu, Allah ya yi umarni ga matan annabi, wa banatahu, da 'ya'yan annabi, wa nisa almu'minin, da matan muminai, an yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sai ya ce wal jilbabu, abin da ake nufi da aljilbab da larabci Huwal mula'atu, shine mayafi. Wa huwa alladhi yusammihi Ibn Mas'ud, shine wanda Abdullahi bin Mas'ud wa ghayruhu da Abdullahi bin Abbas suke kira ar-rida'u. Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas, kaga ar-rida'u da al-mula'a duk fassara ce ta kalman aljilbab, kuma wanda aljilbab din ma'anarsa mayafi. Don ya ce wa tusammihi al'amatu al-izar. To sannan jama'an gari sukan kira shi da al-izar. To idan aka ce mar al-izar, ba wai kamar zani yake ba. Wa huwa al-izalu kabir, in ma ka kira shi da sunan zani, to zani ne babba. Wani irin zani? Alladhi yughatti ra'saha, zanin da zai iya rufe kan mace, wa sa'ira badaniha, da dukkan jikin matar. To in za a samu wannan zani da ya kai girman wannan, to sunan shi aljilbabu. Shi kenan kaga malamai sun karantar da mu me ake nufi da aljilbabu. Aljilbabu ba zani ba ne, bare kuma a ce gyale, dan akwai matan da ke yafa gyale, da kaga wannan ba sun yi nisa da shari'a. Dan aljilbab ya fi ƙarfin gyale. Shi aljilbab zani ne mai faɗi wanda zai rufe jikin mace gaba ɗaya. Wa qad haka Abu Ubaidin wa ghayruhu annaha tudnihi min fawqi ra'siha. Abu Ubaidin ya bayyana, kuma an samu ta wasu hanyoyin na tabi'ai waɗanda suka samu fassarar sahabban Annabi Muhammad akan cewar abin da Allah yake nufi tudnihi min fawqi ra'siha, mace ta matso da shi daga saman kan, fala tuzhiru, in ta tattaro shi sai ta riƙe a wuya, ba abin da za ta bayyana. Fala tuzhiru illa ainaha, ba za ta bayyana komai ba sai idonta. Wa min jinsihi an-niqab. Saboda haka sai Ibn Taymiyya ya ce idan mace ta yi wancan, to ta bi umarnin Allah wanda shine zo siffansa a cikin Alkur'ani. Idan aka koma jinsin abin da ta yi, shine ya shafi niqabi, shine ake kira da an-niqabi. Ibn Taymiyya ya ce fa kunnan nisa, saboda haka su mata sun kasance a zamanin Annabi Muhammad yantaqibna, suna sa niqabi. Karka ɗauka niqabi babu shi a zamanin manzon Allah. Fa idza kunna ma'muratin bil jilbabi li alla yu'rafna. In ka lura da abin da Allah ya faɗa a nan, Allah yana umarnin mata su riƙe manyan mayafi. Me yayi dalilin da yasa aka ce mata su riƙa yafa manyan mayafi? Sai Allah ya ce li alla yu'rafna, don kada a gane su. To idan aka ce kar a gane mace, me Allah yake nufi? Wa huwa saturul wajhi, a rufe fuska kenan. Dan fuska ita ke ba da kamanni nan take. Au saturul wajhi bin niqabi, ko dai a rufe fuska da wannan mayafi kamar yadda Allah ya siffanta a wannan aya, ko a rufe fuska da niqabi. Kana alwajhu wal yadani min az-zina, wannan shi ya nuna cewa da fuskar mace da hannuwanta suna daga cikin azina, wanda abin da bai kamata ta bayyana shi ba. Allati umirat Allah tuzhira halil ajanibi, kada mace ta bayyana shi ga wani na nesa. Wannan yana cikin hujjoji da malamai da suke ganin fuskar mace da tafukan hannuwanta al'aura ne, suna kafa hujja da wannan aya, domin cewar Allah zalika adna an yu'rafna, an yu'rafna shine ce li Allah yu'rafna, inji Ibn Taymiyya. Allah ya yi wannan hukunci don kar a gane, kar a gane mace. Kaga kenan babu shakka niqabi yana da asali, ko a ce wannan siffa da Allah Maɗaukaki ya yi shine na jilbabul mar'a, yana da asali daga Alƙur'ani. In ka dubi littafin Albani da ake kira Jilbabul Mar'atul Muslima fil Kitabi was Sunna, shafi na 90, ya ce ma'anar wannan aya, innal mar'ata idhal tahafat bil hijabi, shi abin da Albani yake cewa ita mace in ta lulluɓa da mayafi ya zama sama har ƙasa ta rufe jikinta, urifat, wannan shi kaɗai alama ce da take nuna cewa bi annaha min al'afa'ifi, ita wannan matar ba 'yar iska ba ce, Matar ta tsare mutuncinta, al-muhsanati tayyibat, mata da ke kare kawunansu masu kyawun hali. Duk matar da ta sa hijab ta rufe jikinta ta wuce, idan shaidani ya ganta ya gane me ake nufi. Alama ce da take nuna ma shaidani ni ba na ra'ayi irin naka. Duk sa'ilin da mace ta sa irin wannan, in ji Albani, wato sai zama kamar tambari ne na mata masu tsoron Allah. To tun da kuwa mace ta saka wannan alama, fala yu'dhihinna al-fusaqu, fasikai ba za su cutar da su ba. Mimma la yaliqu min al-kalami, kamar misali maganar banza ba za ta haɗa mutum da irin matar da ta yi wannan shiga ba. Don duk matar da ta yi wannan shiga tana nuna ba abin da take tsoro banda Allah. Bi khilafi ma law kharajat mutabazzila. Sai Albani ya ce to amma kai kwatance ina ga matar da za ta fito ana ganin ƙirjinta a fili, fuskanta a fili, ko ina a jikinta gashi nan a buɗe, gayar mustatira. Fa inna hadha mimma yutammi'u al-fusaq fiha. Da zaran fasikai sun ga mace ta wuce da irin wannan shiga, to za su yi kwaɗayinta, saboda sun ga cewar lalle wannan irin tasu ce. Wa taharrushu biha kama huwa mushahadun fi kulli asrin wa masr. Albani ya ce wannan abu ne wanda ake ganin sa a kowane zamani kuma a kowane gari. Saboda haka a garin kuma in ka lura zaka gane. A garin kuma in aka ce ma mace ta sa hijabi, yaya kake ganin ta? Tana da kamala. Zaka ga tana da kamala, tana da mutunci. Kuma ba ma musulmi ba, ko kafiri ne ya ganta yana ɗaga mata yatsa. Saboda haka ba zai yi garaje ya tunkare ta da fasikanci ba. Kama huwa mushahadun. Fa amrullahi ta'ala nisa almu'minina jami'an. Shine Albani ya ce kaga da Allah ya yi umarni ga mata gaba ɗaya, mata gaba ɗaya daga matan gidan manzon Allah aka fara da 'ya'yan manzon Allah, sannan matan musulmai bil hijabi. Wannan umarni yana matsayin mai saddan lizzari'a. Ashe kenan hijabi wato kamar kariya ce ga mutuncin mace musulma. Duk matar da za ta sa hijabi to ta samu wani tsaro, ta samu wata kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma babu shakka babu wani tsaro da mace za ta samu wanda ya wuce wannan. To babu shakka duk malaman sunna sun yarda anna satran mar'ati liwajhiha wa kaffaiha mashru'un. Babu wani malami da zai ce maka niqabi ba shi da asali a Islam. Idan malamin ma ya faɗi wannan to gaskiya bai karatu ba ne, saboda gashi nan a Qur'ani, gashi nan a hadisan manzon Allah, akwai niqabi babu shakka. Ta inda aka samu saɓani shine ta hukuncin niqabi ɗin. Shin yana zama dole ne ga mace sai ta sa a ko da yaushe, ko kuwa wasu lokuta ne? Da wasu malaman ke ganin a'a, ai ba ko da yaushe ba ne, don haka a wasu lokuta ne. Amma babu wani malamin da zai ce niqabi ba shi da kyau, domin hatta Aisha tana bayani a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mata lokacin da aka tafi aikin hajji, mata suna barin fuskokinsu a fili, amma da zaran an samu wasu maza ake ganin za a yi wani cuɗanya, sai su sake hijabi mafuskokinsu. Allah ka gyara halayenmu. Don haka inna makhtalafu hal huwa mustahabbun aw wajibun. Ta inda saɓani ya zo shine niqabi mustahabi ne ko wajibi. Wancan umarni na Allah game da sanya hijab wajibi ne. Kaga akwai bambanci tsakanin hijab da niqab. Bai kamata a ce gidan musulmi babu hijabi ba, bai kamata matar musulmi ta fita babu hijabi ba, bai kamata ba. Saboda me? Umarnin Allah ne kai tsaye, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Shi jilbab ba niqabi ba ne, jilbab mayafi ne. To inda da saɓani ma yake ta gefen niqabi ne kawai. Wa ajma'al ulama, duk malaman sunna sun yarda cewa la yajuzu lil mar'ati an tatabarraja bi ibda'i shay'in min badaniha.
Mace ta yi watsi da hijabi, ta yi watsi da niqabi, wannan babu shakka haramun ne. Haram Allahu alaiha ibda'aha amama rijali. Matukar mace za ta bayyana a gaban maza, wani namiji zai ganta, to akwai sassan da kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mace ta iya nuna shi ga wani. Saboda haka yasa yana da kyau mu karanta littafai da malamai suka rubuta musamman saboda fassara wannan aya, kamar Jilbabul Mar'atul Muslima na Albani kenan, wanda ya sharhi akan wannan aya tun daga shafin 119 har zuwa shafin 125. Akwai Harasatul Fadila na marigayi Bakar Abu Zaidin, shi ma littafi ne mai kiman gaske, yana magana game da abin da ya shafi hijabi da niqab. Ka dubi shafi na 71. Wancan shine bayani na farko. Bayani na biyu, da Allah Maɗaukaki ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, akwai malaman da suke fassara shi da cewar mata su yi ƙasa-ƙasa da hijabinsu, wato kenan kada mace ya zamanto ana ganin kafafunta in tana tafiya. Babu shakka wannan ma ya dace da hadisan manzon Allah. Babu shakka wannan fassarar ma bata saba ma hadisin manzon Allah ba, domin idan aka ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da jilbabin su ma jikunansu, kaga yana gwada ba a san ma a ga wani sashin jikin mace ya bayyana. Don haka ya kamata hijabin mace ya ja ƙasa. Akwai hadisai kamar guda biyu. Na farko, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra thawbahu min al-khuyala'i lam yanzur Allahu ilai. Duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda taƙamar ya isa, to wannan mutumin Allah ba zai kalle shi ba a kiyama. Babu shakka al'adan kafirai ne, asali daga Turawa. In ka dubi sarauniyar Ingila ko sarakunansu, za ga idan sarauniya na tafiya, riganta ta baya akwai kamar mutum 10 ko 20 wanda za su ɗaga suna binta. Kaga wannan tana jan tufafin ne saboda alfahari, nuna isa. Wani shi yasa manzon Allah yake cewa alkhuyala. To daga nan Kiristoci suka ɗauka, saboda haka idan mace za ta yi aure, don haka sai an nemo irin wannan rigan. Ba ma Kiristoci ba, yanzu wasu musulman ma suna yi. Allah ka shirye su. Saboda haka za a saye shi, wani tufafi ne na aure, yana tufafi ne, riga ne dogo, yadda ka dai na sarauniyar Ingila din, haka da ake ɗinkawa ana sayarwa, kuma shi ne matan musulmai suke sha'awa. Allah ka shirye su. Idan aka zo ɗaura auren, saboda haka wani shi ma sai ya ɗaga yana binta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kalli mai yin haka ba a ranar tashin kiyama. Don mutumin da ya sa tufafin da yana ja saboda nuna isa, don akwai su da yawa. Akwai mutumin da in ya ɗinka kaya yana son yana jansa, ai dukiya ce ta sa ake jan wannan ɗin, yana nuna ya isa. To Allah ba zai kalli wannan mutumin ba a kiyama. Idan aka ce Allah bai kalle ka, babu rahama kenan. Allah ya kare mu. A lokacin da Annabi ya faɗi wannan, sai Ummu Salama ta ce fa kaifa yasna'un nisa'u bi dhuyulihinna? Ya Rasulullahi, gashi ka ce duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda takama, wanda mutumin Allah ba zai kalle shi ba. To yaya mata za su yi? Mata suna da wato jela na ainihin tufafinsu, hijabinsu, ana ɗinka shi ya wuce iyaka, ya yi tsawo, mace na tafiya tana jansa. Sai manzon Allah ya ce yurkhinahu shibran, za su sake shi ne kar ya wuce kamun hannu ɗaya, shine ashibru. Qultu, sai ita Ummu Salama ta ce idan aka ce mata hijabin nasu da za su ja a ƙasa kar ya wuce kamu ɗaya, tankashifu a gadamuhunna, babu shakka in suna tafiya ƙafafunsu zai riƙa fitowa ana gani. Sai manzon Allah ya ce fayurkhinahu zira'an, Saboda haka sai matan su saki hijabin nasu ya kai tsawon zira'i, tsawon zira'i kamar daga toliyar yatsa tsakiya zuwa gwiwarka, shine zira'i. Abinda mace za ta ringa jansa ya kasance daga toliyar yatsa tsakiya, babban yatsarka ta tsakiya zuwa ainihin toliyar gwiwan hannu, wanda shi ake ce ma azzira'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yurkhinahu zira'an, sai annabi ya ce la yazidna alaihi, kar su ƙara. Saboda haka annabi ya ce kar su ƙara. Ashe kaga an samu bambanci a tsakanin tufafin namiji da tufafin mace. Shi wannan hadisin na Abdullah bin Umar yana littafin ashabu sunan gaba ɗaya. Ba shakka hadisin ya inganta, yana al-Musnad, yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, al-Imam Tirmidhi ya inganta, al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir. Hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisin ya 1731. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Al-Qadi Iyad ya ce ajma al-ulama ala anna hadha mamnu'un fi rijali duna nisa'i. Magana cewa tufafi ya riƙa jan ƙasa haramun ne ga maza banda mata. Ashe kaga akwai bambanci a tsakanin wannan hukunci. Namiji haram ne ya riƙa jan tufafinsa a ƙasa, amma banda mace. Kuma Alqadi Iyad ya ce ajma'al ulama ala zalika, duk malaman sunna sun yadda, duk malaman sunna sun yadda cewa haram ne namiji ya riƙa jan tufafinsa a ƙasa, amma halal ne mace ta ja tufafinta a ƙasa. Haka in ka dubi Fathul Bari, mujalla na 10, shafi na 259, da bayanin al-Imam Nawawi, yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 5, shafi na 14, yana cewa ajma'al ulama'u ala jawazil isbali lin nisa'i. Al-Imam Nawawi ya ce duk malaman sunna sun yadda babu laifi mace ta riƙa jan tufafinta a ƙasa, babu laifi. To amma su kansu matan akwai iyakar da annabi ya bayyana, akwai iyakar da manzon Allah ya ɗiba. Saboda haka yasa muke magana da sarakunan kafirai kamar sarauniyar Ingila, zaka ga tufafin nata mutane kamar biyar ko shida ko 10 suna riƙe da shi. Kaga wannan tsawonsa ya fi zira'i. Saboda tunda an ce mace tana iya jan tufafinta, to kar ka ɗauka kuma an ba ta damar ta tsawwala wannan hijabin. A'a, sai manzon Allah ya ce zira'i ɗaya kaɗai. Kaga in ya wuce zira'i ita ma haramun ne. Wannan yana ta bayanin da ya zo a littafin Tarhu Tasrib, yana mujallar 8, shafi na 173. الظاهر أن الخيلاء محرمة على الفريقين. Idan mace za ta sanya tufafi saboda taƙama, babu shakka wannan haramun ne gare ta, kamar yadda aka haramta wa namiji. Wa inna ma sa'alat Ummu Salama, abinda yasa Ummu Salama ta yi tambaya ga manzon Allah, amma taf'aluhu nisa li ghairi al-khuyala. Annabi ya ce duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa domin taƙama, Allah ba zai kalle shi ba. To sai Ummu Salama take tambaya, ta ce ya Rasulallah, yaya mata za su yi da jelar hijabinsu da suke ja a ƙasa? Kaga su ba da takama suke yi ba. Fasaha ma zakarahu a Sheikh, wato abin da Alqadi Iyad ya faɗa sai ya tabbata gaskiya ne, min dukhulin nisa'i fi dhalika. Allah ya haramta mace ta sa tufafi ta nuna takama, haka ma namiji an haramta masa yin haka akan takama. Allah baya son mutumin da yake takama, maza ko mata. Wa alaihi yadullu fahmu Ummi Salama. Saboda haka ita Ummu Salama tana tambaya ne, shin hijabin mace yana da iyaka tsawonsa wanda za ta riƙa ja? Wannan da za ta riƙa ja yana da iyaka ko bai da iyaka? To malaman sunna tabbas sun tabbatar da cewa hijabin mace yana da iyaka tsawonsa. Sun tabbatar bisa me? La'akari da wannan hadisin na Abdullahi bin Umar wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin tambayar da Ummu Salama ta yi wa manzon Allah. In ka dubi Kitabut Tamhid Ibnu Abdul Barri, saboda wancan hadisi na Abdullahi bin Umar yana cikin riwayar Muwatta, don haka Ibnu Abdul Barri ya yi sharhi a kansa.
Yana mujallar na 24, shafin 148. Ibn Abdulbarr ya ce fa inna dhuyula wa ma hukmuhuma wa ma fi hukmiha wa ma fi hukmihi idza zadat an zira'i. Idan hijabin mace tsawonsa ya wuce zira'i ɗaya, to babu shakka ta yi haram, saboda wannan amsa da annabi ya ba mu Ummu Salama, fa yurhinahu zira'an la yazidna alai, wa hadha zahiru dilala. Babu shakka wannan a fili yake fil man'i amma zada ala qadari zira'i. Annabi, Ummu Salama ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace za ta ƙara tsawon hijabinta daidai kamun hannu ɗaya, kamar faɗin hannun mutum kenan, shi ake nufi da ashibru. To sai ita Ummu Salama ta ce idan tsawon hijabin da mace za ta ƙara ba zai wuce kamu ɗaya ba, idan mace na tafiya ƙafanta zai riƙa fitowa. Me yake karantar da kai? Ƙafafun mace haramun ne su bayyana idan tana tafiya. Shi yasa Ummu Salama take cewa ƙafafun mace za su fito idan dai aka ce tsawon zira'in da za ta ƙara ba zai wuce kamu ɗaya ba. To sai annabi ya ce, to ta saki tsawon hijabin a ƙara ya kai zira'i ɗaya. A nan sai annabi ya yi gargaɗi ya ce la ya na alai, kada su ƙara. Ashe kenan tsawon hijabin mace yana da iyaka. Idan har mace tsawon ya wuce tsawon zira'i hijabin nata da take jansa, to wannan babu shakka ta yi haramun. Wa hina idin fa nisa'u mamnu'atu min al-isbali rijal. Saboda haka jan tufafi a ƙasa haramun ne ga maza da mata. Abin da ya bambanta kawai iya inda annabi ya halatta shi ga mata. Annabi ya halatta mace ta ja tufafinta kada ya wuce tsawon zira'i. Walakin ibtida al-isbal lil mamnu'at minhu inma yakun mimma zada ala qadari zira'i. To shin daga ina ne za a gane tsawon zira'i din? Wannan ya zo cikin tambayar al-Hafizul Iraqi, ya zo a cikin tambayar sa da yake yi a littafin sa Tarhu Tasrif, yana magana game da waɗannan hadisai na Ummu Salama, yana juz'i na 8 shafin 175. Az-zira'u alladhi rakhasa lin-nisa'i, annabi ya ce yayi sauƙi ga mata tsawon zira'i da mace za ta riƙa jansa, tsawon hijabi kar ya wuce zira'i. To shin daga ina ne za a gwada farkon tsawon wannan zira'i guda ɗin? Ma kana awwaluhu, ta ina ne zai zama farkonsa? Mimma yali jismul mar'ati, misali daga jikin mace. Hal ibtida'uhu min al-hadd al-mamnu'i minhu min ar-rijali? Saboda shi tufafi yana da matakai kamar guda uku. Mataki na farko shine ansafu saqaini ga namiji, nisfu saqi, rabin kwabirinka. Wannan shine inda suturan musulmi idan ta tsaya to ya kai makura ta wajen dacewa da sunnar Manzon Allah, babu shakka shine ansafu saqai. To na biyu fa shine ilal ka'abaini, tufafin musulmi ya sauko har ya je idan sawu, babu laifi. Kaga tufafin musulmi ya taho rabin kwabirinsa, daga rabin kwabiri wani shefi dacewa, kafi tsira daga halaka, saboda ɗimbin hadisi da aka samu daga manzon Allah game da mutumin da ya ja tufafinsa. To kai idan tufafinka ya zamanto rabin kwabri ne, ai kaga ka tsira, ba magana jan tufafi a wurinka. To amma idan mutum ya kai tufafinsa suka kai daidai idanun sawu, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba, babu laifi, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. To daga ina ne ake gwada wannan zira'in da annabi ya faɗa mace ta ƙara? Za a fara lissafinsa daga rabin ƙwabirinta ne a ƙara zira'i, ko daga idanun sawun mace za a ƙara tsawon hijabi daidai zira'i? Shi ne tambayan da Alhafiz Iraki yake, kuma gaskiya abu ne muhimmi da ya kamata mu sani.
Yace saboda dalilin hadisin Ummu Salama, wannan hadisin da ashabu sunan suka rawaito shi, lafazin da ya zo a Sunanin Nasa'i da Sunan Ibn Majah, lafazin da ya zo, Ummu Salama su'ila Rasulullah kam tajurru mar'atu min zailiha. An tambayi Annabi, shin meye tsawon tufafin da aka yi izini ga mace, meye tsawon ƙari da za a samu a jikin hijabi wanda mace za ta iya jansa a ƙasa? Ƙala, sai manzon Allah ya ce shibran, faɗin hannu. Ƙala, sai Ummu Salama ta ce idan yankashifu anha, idan aka ce daidai faɗin hannu ne kawai, to babu shakka kafafun mace za su riƙa bayyana idan tana tafiya. Ƙala, sai Annabi ya ce fadira'un, to a ƙara tsawon zira'i, la tazidu alaihi. Sai Annabi ya ce kada mace ta yi ƙari. To shine sai Alhafizul Iraqi ya ce fa zahiruhu anna laha an tajurra alal ardi minhu. Zahiri abin da ake nufi, daga idanun sawun mace, daga nan ne za a ƙara tsawon zira'i ɗaya wanda mace za ta ringa jansa in tana tafiya. Babu shakka kuma wannan ya dace da ainihin yadda abin ya tabbata a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin abin da ita Ummu Salama da kanta ta ba da labari kenan. Wata mace ta tambaye ta, wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan, inni imra'atun utilu dhaili, ni mace ce da nake tsawwala jelar hijabi na, ina sa yayi tsawo, wa amshi fil makanil qadri, kuma ina tafiya akan wurare masu ƙazanta. Idan mace ta sa irin wannan hijabin, za ta wuce ta gota, ta wuce kuma wani fitsari ne, wani ba haya, haka ne hijabin nata zai ta bin kai. Sai Ummu Salama ta katse matar, ta ce to ni ma na tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce min yutahhiruhu ma ba'dahu, kar mace ta damu idan tana tafiya tana jan hijabi ya hau kan ƙazanta. Sai manzon Allah ya ce ƙasar gaba za ta tsarkake wannan hijabin game da najasar baya. Kaga idan ta wuce kan fitsari ne, to idan tana tafiya ai za ta samu ƙasa mai tsarki. Wannan ƙasa mai tsarkin zai goge fitsarin da ke jikin wannan hijabi. Don haka in ta taho ba maganan wai ta wanke hijabi, tana iya sallah da wannan hijabin. Fatawar waye? Fatawar manzon Allah da kansa. Kaga wannan shi yake nuna maka mace ta yi tafiya yanda hijabinta zai hau kan fitsari ya fi mata alkhairi akan ta buɗe kafanta duniya ta gani. Babu shakka haka ne, domin da lokacin da Ummu Salama ta faɗa, sai Annabi ce kai haba, me ya tsanani? Manzon Allah da sai ce me tsanani, idan kin zo wajen fitsari a ɗaga shi mana. Amma manzon Allah bai mata sauƙi ba, manzon Allah bai sassauci ba, ya ce yutahhiruhu ma ba'dahu. Allah ka samu iya riko da sunnar Annabi Muhammad. Ana hadisin yana Muwatta, yana Al-Musnad, yana Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, hadisin Ummu Salama wanda Annabi yake gaya mata cewa ƙasar gaba za ta goge najasar baya. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 143, da kuma Sahihu Ibn Majah, hadisin 436, yana Hijabul Mar'atil Muslima, shafi na 30, littafin Albani.